Maraba da Al'umma TV, tasha ce na gari na kowa.
Maraba muke da Al'umma, tasha ce na gari na kowa.
Al'umma TV, ku saurara, tasha ce mai ilimantarwa.
Maraba da Al'umma TV.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin shirin na Taskar Al'umma da gidan talabijin na Al'umma da ke nan Gusau a jihar Zamfara. Da dai mai kallon mu na biye da mu a cikin wannan shirin na Taska, a makon da ya gabata ya gamu ya kuma ji mu da wani ɗan siyasa, wato ɗan majalisar dokoki na jam'iyyar PDP a majalisar dokoki ta jihar Zamfara. To nan makon ma mun ƙara samun wani bakon matashi kuma ɗan siyasa wanda yake shine Honorable Shamsuddin Haruna, wanda insha Allah da shi ne za mu zanta musamman kan abubuwan da suka shafi siyasa, musamman ta ɓangaren matasa, da abubuwan da kan wakana a sasance ga matasa, da kuma irin ayyukan da ita gwamnati ta yi da sauran mukarraban gwamnati, ma'ana majalisun tarayya da kuma ainihin majalisun dattijai na tarayya ɗin. Don haka Alhaji Honorable Shamsu, muna barka zuwa cikin wannan shirin na Taskar Al'umma. Barka da zuwa. Masha Allah. To Honorable Shamsu, dama al'adar wannan shiri shine bakon mu shi fara da tarihinsa a taƙaice. Zan kuma tarihin rayuwarka.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'ad, ƴan uwana musulmi na jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗai, ina maku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Da farko, sunana Shamsuddin Haruna Gusau. An haihe ni a garin Gusau kuma haihe ni a Sabon Gari, wanda yake da cewa na yi primary a Gusau kuma na yi secondary school a science da ke garin Gusau. Da nan ni ƙara gaba, ni je ni yo diploma, ni dawo. Wanda yake da cewa duk da haka nan ba mu tsaya ba, muna ayyukanmu na hannu wanda uwayenmu na ci da mu, amma ba su yadda mu zauna ba abin da muke yi ba. Sun tsaya tsayin daka domin su ga sun tarbiyyantar da mu don mu dogara da kanmu da ayyuka na hannu. Wanda yake da cewa fiye da shekara 20 yanzu da na wuce, na san in samu naira 20,000 ta ko 30 fiye da shekara 20. Lokacin soja, mahaifina yana sai da shaddodi irin wagan bari ya ɗunki ya kai. Ba ɓoye ba ne, ya zama gidan Bala Waiman, wanda yake duk inda zaya da ni yake zuwa wurin manyan mutane. Kusan babu wanda bai san ni ba, waɗanda na gabata, waɗanda mafi akasarinsu yanzu duk ba su da rayuwa. Wanda yake da cewa muka zo ana ta wannan gwagwarmaya dai da aka ƙara makarantar, aka zo ana ta wannan fama. So sai ni ga menene ya kamata yanzu kuma in shigo tsari na rayuwata. So muna nan sai Allah ya ban wasu 'yan kuɗi, ni zo ni ƙara ina ni haɗa da mashin, ina sayan sakon ɗin mashin, ni kai har sabo ina sayawa. So daga nan Sanata Marafa shi asalin in shiga siyasa, magana gaskiya. Wanda yake da cewa tun ban iya gani nai, ina ganin shi ta yadda ta Ko ta poster ko ta hoto.
Ko ta poster ko ta hoto. Ko ta gidan talabijin.
Wata rana inna ta wadda ta haihe ni 'yar Shinkafi ce. Lokacin Sanata Marafa bai ma je sanata ba. Sai na je Shinkafi, yana PDP ba. Sai na je Shinkafi, sai na ga poster shi. Sai na ce, "Ah, wannan sanata yake takara. Amma wai ga poster shi Shinkafi. To wanga abu me yake nufi?"
Kuma sanata na Zamfara ta tsakiya.
Eh, Zamfara ta tsakiya. Wanda bai ma shafi nan wurin ba. Sai na ce, "Ah, wannan abu menene yake nufi?" Sai wani ka ce min wanga abu ikon Allah ne. Lokacin da ni mai wannan tambayar, naira 1000 kuɗi ce. Tunda kaga kafin lokacin da suka fara hitowa da shi da koguna, kaga naira 1000 yanka ba da ita ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Gaskiya ƙwarai.
Sai ka ce min naira 1000 an ka bashi, ya bayat.
In ba shi wannan poster.
Eh, aka samo mashi wannan poster. Sai ni ce to.
Ya kaso ya kenan.
To eh, sai ni ce to wanga Marafa ina ga zan nemi kuɗi dan ɗaya in san shi ma ya san ni.
To.
Ana nan akwai abokananmu waɗanda muna tare da su suna hudodin siyasar. Muna zaune ran nan sai wani ya ce min, "Kai, ka tashi mu je mu gaida Marafa, ya shigo ga sallah."
To.
Da muka tashi muka je wurin Marafa, ni ga yadda nake gani nai ga poster ko yadda nake gani nai ga irin talabijin da sauransu.
talabijin haka ko wani wurin taro Haka, eh.
Sai ni ga wai wannan ya ɗaukan kamar daga ni duk da ni da shi duk guda ne. Bancin na ji tarihin rayuwar shi, ya yi ayyuka iri daban-daban, iri daban-daban, iri daban-daban. Wannan maganar da nika ma tun kafin ya yi kwamishina jihar Zamfara. Ni ga ya yi ayyuka iri-iri daban, amma ya ɗauki kai ne da ni da shi duk ɗai.
Sai muka kyakkyawar tarbo kenan.
Eh, ya min kyakkyawan tarbo wanda na ji daɗin shi. Lokacin akwai wani ɗan baje da ake yi na siyasa, da an yin shi. Sai na yi ƙwara 200. Na je na rarraba mutane, duk wanda ni ga ya san abin da yake, sai in ce wannan shine alheri gare mu Central, a yi shi. So da haka muka fara hulɗa da Marafa, ya kai ina kiran Marafa ya ɗauka, in gaya mai shaƙo al'umma ko matsala ta faru, in gaya mashi, kuma sai in ga an ɗunke matsalar nan.
Masha Allah.
Wanda yake da cewa akwai ƙanin shi Sambo, wanda yake da cewa idan yanzu wani ya zo min da matsalar ni da ban iya yinta, sai in kira Sambo ga waya, in kuma yana gidan abinci, wanda yake da cewa sana'o'insu abin da ya ƙara burge ni, babu wadda sun ka yarda. Wanda yake da cewa na te Kaduna, na je da ake faɗin shi Kaduna, sai na ce to ko wanga ko alfaharin kuɗi bai da, kuma yana da kuɗi. Sai soyayya shi ta ƙara shiga ta.
Masha Allah.
So gaskiya ɗan takaitaccen abun da an mafarin na shiga siyasa ke.
Na'am. To madalla, Honorable Shamsuddin Haruna Gusau. Duk yanzu siyasa ta kunna kai, kuma an riga an saki doka ta fara gangamin siyasa.
Gaskiya ne.
An sha zargin su 'yan siyasa kansu da yin amfani da matasa, musamman wajen tada zaune tsaye ko wajen yin hargitsi da dai ɗaukar makamai wanda doka kan hana.
Gaskiya ne.
Kai matashi ne kuma kana da kyakkyawan ƙuduri na siyasa domin ka riga ka tsunduma a cikinta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Me za ka ce akan wannan nau'in abin da ake jawo matasa da su 'yan siyasa ke suna sa cikin abubuwan da su dace ba?
Alhamdulillahi, wannan magana da ka min na ji daɗinta sosai. Wanda yake da cewa shi ita rayuwa kowa da arzikin da Allah ya mashi, sannan kuma kowa da niyyar da a cikin rayuwar shi. Wanda yake da cewa duk yadda kake son ka mai da mutum mutumin kirki, in Allah ya rubuto ya zama mutumin kirki, ba zai zama mutumin kirki ba. So wannan magana da ka yi magana ce mai kyau, wadda yake da cewa ina son in gaya ma shi Sanata Marafa, babban ƙudurin shi ya za a yi mutum ya zama mutumin kirki. Ba wai ni in kira ma matasa ba, shi ɗin shi kan shi idan za ka yi hulɗa da shi zai burge ka. Don zai in ya ga ba ka ci gaba, za ka ga ma kai kana ƙyamar ka shigo cikin mutane.
Amma malam, ban kamci haka ba, kamin mu kai can. Tambayar ma shine, me za ka ce akan yadda su 'yan siyasa ke amfani da matasa?
Okay, to.
Suna shiga harkoki na banga.
Okay, bayanin da zan ma kan matasa. So a wannan lokaci da ake ciki a Zamfara, ina sa ran yanzu kanmu gaba ɗaya ya waye game da siyasa. Wanda ma har hulɗoɗin rayuwa gaba ɗaya. Wanda yake da cewa yanzu in ma za ka magana da mutum ɗan siyasa ne ko ba ɗan siyasa ba ne, da kun zo kun fara magana ka iya gane ina ya yi. Wanda yake da cewa matasanmu ina kira gare su, mu zo mu san ciwon kanmu ko mu ƙara sanin ciwon kanmu domin na bayanmu. Ba ma na bayanmu ba, yanzu misali ni irina ina da ɗa uku. Akwai abokaninmu wanda ko yaushe idan na ga mutum yana bisa wata hanya wadda ba daidai ba, ƙoƙari na ya zan jawo shi domin ya zama mutumin kirki. Wanda yake da cewa al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya muna da matasa bila adadin. Kuma abun burgewa, yana da wuya ka ga mutum matashi ko da banga siyasa yake yi bai da iyali. Sai ka ga mutum wani da mata biyu ko da mata guda da 'ya'ya yana banga siyasa. So ina kiran al'umma, especially matasanmu, ya kamata kowane ne ya kira ku da niyyar banga siyasa. Do akwai abun da ba banga siyasa ba. Idan mai gidanka zai je wani wuri, za ka raka shi Ka je ku je ku yi abin da za ku yi lafiya ku dawo, ba sai kun ɗauki adda ba.
Ai wannan bai cikin banga siyasa, eh.
Eh, ba, ina bayani kan shi.
Yan banga siyasa da masu yawo da adduna da gariyo da sanduna da suna matsayi ma shaye-shaye ma.
So insha Allah wannan Wannan abu muna nan, na ga mai girma gwamna ya yi kwamitota ma na ƙara dakatar da wannan abu. Ina sa ran gaskiya 2023 nan ga da ake ciki, banga siyasa za ta yi karanci.
To amma kai Honorable Nura, yanzu kai a matsayin matashi dan siyasa, me kake ganin kan jawo su matasa su yadda a yi amfani da su domin shin kwaɗayi ne ko wasu abin duniya ne? Ko kai a naka ra'ayi me kake ganin ke jawo matasa?
So a matsayina yanzu na ni Shamsuddin Haruna Gusau, akwai matasan da da yawa ni na raba su da banga siyasa.
Amma me kake ganin abin da kan jawo su?
Abun da ke jawo su mafi aksari gaskiya ba gwamnati ba ce. Abun da ke jawo banga siyasa mafi aksari iyaye.
Kamar yaya?
Yanzu ɗanka yana makaranta, misali ka sa shi makaranta, ya dawo ka ba shi abinci ya ci, ko da kanukanci ne ka kai yaron ka yayi, ɗinkin tela ka kai yaron ka yayi. Akwai sana'o'i daban-daban daban-daban wanda in Allah ya yarda in yaro na iya zuwa ya samo ₦1000 tashi ko 500 tashi, in Allah ya yarda ba zai yi banga siyasa
Wato in na fahimci kamar rashin sana'a hannu ko sana'a na cikin abin da kan Na'am.
Gaskiya rashin abun yi, rashin abun yi shi ke kawo banga siyasa, magana gaskiya.
To kuma saboda za ka ga kamar tun da kai magana iyaye, za ka ga yaro ya zo ya wani aski na banza, kuma kila shiga gidansu da wannan aski, amma mahaifinsu ba su magana ba ka duk
Eh, abun da nake son ka gane da shi, dan babana zan kiranka. Abun da nake son ka gane, ni nan mun zauna unguwa guda kafin in gina gidana, ga gidanka ga gidana misali. So ina ganin tarbiyyar da kake ba 'ya'yanka misali. Yanzu yaro yana shekara 7, kaga yaron da shekara 7 ya fara zuwa makaranta. In yaro shekara 7 ya fara zuwa makaranta, to ya daidai kamar yaron nan. So yaron nan in ma sallah ta zo zai yi wani aski, kai gakka fara. Tun yana ya kai shekara 10 zai yi wani aski, kai gakka fara. In yaro kuɗi kaka bashi ya je ya yi aski, da ya yi wani aski, kora shi ko ka raka shi da kanka, ka nuna mai baka buƙatar shi.
Aski wannan aski ba. Kaga idan ya kiya to kaga shi dai uba ya hidda haƙƙinsa.
So idan ya uba ya hidda haƙƙin shi.
Ya gani.
Abin da nika son ka fahimta, za ka ga duk waɗanda ke wannan askin, za ka ga mutum ya kai shekara 20, shekara 25, shi bai san ciwon kan shi ba. Uban shi ya zai yi da shi, zai damu da shi ne hawan jini ya kashe shi ko ya zai yi.
To wasu na ganin cewa wasu kuma su 'yan siyasa, ko in ce ku 'yan siyasa, ko kai matashi ne, kamar su 'yan siyasan manya, sai in ta ganin so da yawa ban ganin 'ya'yansu cikin wannan yaran 'yan banga siyasa. Me ke kawo haka? Me yasa ba sa 'ya'yansu?
Eh, abun da ke faru, akwai waɗanda suna sa 'ya'yansu gaskiya.
Mutum sa ɗan ya banga Ya sha, to shi ina muna magana kan banga siyasa ne.
Eh, sosai, ba banga siyasa ba. Ba banga siyasa. Eh, ba banga siyasa ba gaskiya. Gaskiya yanzu duk wanda ka gama ya shiga banga siyasa, mafi aksari shi ya sa kai ne ita. Shi wani burge shi ma take yi. Shi ka bi ɗaya za a iya zama banga siyasa don ya yi suna. Za ka ga ba lokacin siyasa ba, za ka samu wasu unguwanni dama da don yanzu abun ya ragu in kan lura. Akwai shiyoyin da idan ka tai za ka isko matashi ba su da aikin yi sun yi 20 sun jera. Wanda idan ka kalle su sai ka ji tsoro. Wasu ba su da aikin yi kuma iyayensu na gani. Kaga tun nan za a samu matsaloli wanda wasu lalacewa ana kiran 'yan siyasa, 'yan siyasa. Mu a Zamfara wannan banga siyasa da matasa na shiga, lalacewar yara wasu ta zo tun kafin siyasa a jihar Zamfara.
To yanzu kai Honorable Nura Shamsuddin Haruna, idan har za a nemi shawarar ka, kamar me kake ganin ya kamata a bi don a gyara, a rage masu
So alhamdulillahi, abu ne mai sauƙi wa, amma sai an daure an cije, wato ga masu gidajenmu. Wanda yake da cewa ita gwamnati duk abun da ta ce za ta yi, za ta yi shi. Amma sai da sa hannun ku iyaye misali, ko kuma iyayen yara. Yanzu mutum gwamnati ta zo ta ba shi tallafi. Yanzu less than gwamnati ya ta zo ta baka tela ko ta baka injinin niƙa ko an baka jari misali. Ɗan siyasa idan ka ya zo ya ma wannan abun da nake kira ga uwayen gidanmu 'yan siyasa. Yanzu mutum ka bashi tela ko ka bashi injin wanga na niƙa, sai ya sake dawo ma kaza. A'a, injinin da ni baka na niƙa ko telan nan ya kai da ita?
A dinga bi kenan, a dinga bibiya.
Eh, bibiya. Ina kyautata zaton bi iznillahi idan an ka yi alheri ire-iren wa'annan, an ka yi bibiya, Wallahi za a samu ci gaba gaban ga siyasa.
Yanzu ba kan cewa kuma ya ce kamar su 'yan siyasa, musamman wakilan jama'a, kamar irin su 'yan majalisar tarayya, irin su 'yan majalisar dattawa, irin sanatoci, ba zan da gwamnati kanta kamar ya ce a buɗe wata masana'anta ta koyar da sana'a hannu ga su matasan. Ka ganin haka ba zai ƙara rage bangar siyasa ba?
Alhamdulillahi. So abin da ke faruwa a gaskiya, Zamfara mun ɗan samu ibtila'i ko jarabawoyi wa'anda muna kyautata zaton Allah shi kawo muna sauƙinsu. Wanda yake da cewa mun fara siyasa tun daga 99, da wayo na masaka na aiki. Yanzu ga idanuna ina kallon dubban mutanen da idan an ka taso masaka, wa'anda ma ba 'yan Zamfara ba, Suna fitowa ko kuwa suna shiga.
suna turuwa suna fitowa.
An ka zo an ka yi rasa wannan abu. So kaga jarabawa ce ba karama ba. Akwai ma'aikatu da yawa, kaga kamar irin gidan Gidan minti da sauransu da mun ka rasa, wanda akwai ɗan siyasan da ya so ya ɗan tada abun.
gidan minti.
So abun ban san ya aka yi ba.
Amma dai kai da inda ce su 'yan siyasa kansu suna tanadar da wuraren ayyukan hannu ga rage.
gaskiya yanzu bari in gaya ma wata magana Gama gama na ɗaya. Yanzu mu gidan siyasar da muke siyasa, ai akwai muna da gidajen tuwo. Gidajen tuwon nan, ni yanzu kaga ina da abin yi. In za a kai ni gidan tuwon nan a ce ban da abin yi, zan zauna wallahi. Saboda za ka ci da iyalinka, za ka taimaki duk wanda kake buƙata.
To madalla, masu kallon mu, kuna tare da shirin Taskar Al'umma daga talabijin na Al'umma da ke nan Gusau. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba insha Allah.
Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke. Lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani. Lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke. Ina gaida likitan asibiti mai ba da magani. Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke. Lafiya. Ina gaida likitan asibiti mai ba da magani. Ziyara za na wuce asibiti gun ba da magani. Yau na je na gani, na zurfa tunani na tintini.
To madalla, barkamu da dawowa masu kallon mu a cikin wannan shirin na Taskar Al'umma daga nan talabijin na Al'umma da ke nan Gusau. To Nura Shamsuddin Haruna Gusau.
Shamsuddin. Gusau.
Da ke kamar da muka faɗa, kai matashi ne ɗan siyasa kuma mai ƙudurora daban-daban.
Gaskiya ne.
Za mu so mu ji, mun taɓo maganar matasa na cewa kamata ita hukuma ko gwamnati ta tanadi wani abu ga su matasa. Za mu so mu ji me za ka ce akan ita gwamnatin jihar Zamfara, musamman mai ci yanzu, irin abubuwan da kake ganin ka gamsu da tafiyar ta, musamman ta ɓangaren matasa da sauran al'amura.
So gwamnatin jihar Zamfara, ka san abun da na ɗauka ga rayuwa, Allah ɗaya ke iya ma kowa. Ita maganar gaskiya, gwamnatin jihar Zamfara, ko da gwamna Matawalle ya zo ya isko gwamnatin jihar Zamfara dame. Waton abun da ya sa ni ce ma dame, ya isko ta ba daidai ba. Wanda yake da cewa gwamna Matawalle inda ya burge ni, ko kuma inda harkar gwamnatin shi ta burge ni, wanda yake da cewa lokacin da ya ci gwamna ya aje adawa da komi, wanda yake da cewa ya jawo duk wanda yadda yake da haƙƙi a jihar Zamfara. Ya za a yi a ci yadda jihar Zamfara gaba? Wanda idan ka kawo mai magana zai tsaya saurare ka, kowa kake. Balle duk wanda a ɗan takara a jihar Zamfara, ban ebe ma wai jam'iyyata ta APC ba. Babu wanda Matawalle bai saurara ba kan yadda za a yi a ci gaba jihar Zamfara. Alhamdulillahi, duk da yake ka san Allah ɗaya ke iya ma mutane. Matawalle yana iyaka ƙoƙarin shi Game da jihar Zamfara a samu ci gaba, matasa su samu aikin yi, jihar Zamfara ta ci gaba. Kamar yanzu yadda ka ji labarin minimum wage da ya zo an ka ƙara albashi na dubu talatin na wata mai zuwa.
Ƙarin albashi na dubu talatin da aka ce za a yi wata mai zuwa.
So kaga abun ci gaba ne wannan, wanda yake tun da an ka fara jihar Zamfara wannan ƙuduri an daɗe ana kai shi, ba a taɓa cimma gaci ba sai wannan lokaci.
Na san akwai batun biya masu 'yan makaranta zuwa karatu waje.
Eh, su scholarship da sauransu. Wannan shi Matawalle ya ma saba yin shi tun bai da kujerar ɗan majalisa da ya tai bancin ya sauka. Na san yana wa'annan abubuwan na taimakon marasa ƙarfi da kai yara misali karatu, balle yanzu da yake gwamna. Ni yanzu da an ce ya kai wani waje karatu ko kuma bani mamaki, saboda na san halin shi ne kuma abin da yake yi kenan. Wanda yake in ma mutum na gwamna ko yaushe ba ka samun masu mazagon ƙasa, amma za ka ga duk inda ya ɗan jirkita za ka ga Allah ya taro shi, Allah ya taimake shi, saboda Allah na kallon zuciyar shi.
Kamar akwai wani abu da gani ya kamata ita gwamnati ta ƙara wa matasa kuma al'umma a Zamfara?
Yanzu Ni yanzu abun da nake tunani ga matasa, ga ma jihar Zamfara gaba ɗaya. Ita magana gaskiya, a matsayina wanda nake yanzu, idan na fito gidana ila mutum 10 kafin in hita ko biyar yana iya sallama mini gida. Abu na farko, ina kira ga gwamnatin jihar Zamfara, ba gwamnatin jihar Zamfara ba, ina kira ga 'yan siyasar Zamfara gaba ɗaya, ina kira ga wa'anda Allah ya wadata ga da hannu da shuni na Zamfara.
Masu hannu da shuni ko?
Wallahi mutanen Zamfara na buƙatar taimako, suna buƙatar tallafi, dan ana cikin talauci, ana cikin yunwa. Wanda yake da cewa akwai tsari da ake bi a yi yaƙi da yunwa. Ina mai fatar an fara samun sauƙin rayuwa yanzu. Ina kyauta zaton gwamnati za ta bi wa'annan hanyoyin domin a samu sauƙin rayuwa ga talaka bi iznillahi.
Na'am. Tun kan san akwai kaman 'yan gudun hijira wanda suka baro ƙauyukansu saboda rashin tsaro.
Eh, eh.
Wasu ma sun dawo cikin gari, wasu ma ƙila ba su da wani sana'a. Kamar wannan ɓangaren me yake kiran ga ita gwamnati game da su?
Eh, gaskiya ba ma wai gwamnati ɗaya ba. Mu nan kanmu gaskiya 'yan gudun hijira, ni ina cikin wa'anda ina zaunawa lokaci in za a yi tsarin taimakon 'yan gudun hijira. Magana gaskiya ba gwamnati ɗaya ba, al'umma ma na iya kaka ƙoƙarinsu game da 'yan gudun hijira. Ita magana gaskiya.
Ana tallafa musu.
Eh, ana ba su tallafi gaskiya gwargwadon hali. Duk wanda ya ce ma zai game al'umma gaba ɗaya, ƙarya yake yi. Magana gaskiya.
Gaskiya.
Amma gwamnati confirm tana iyaka ƙoƙarinta da kuma al'ummar da Allah ya hore mawa nan yana da tabbaci.
To kuma can ga maganar shi Sanata Kabiru Marafa, kace saboda shi ka shiga siyasa ko kuma ce shi yasa ka shiga siyasa, wanda tun kafin ma ya zamo wani abu ga siyasa kake son sa, kuma da ka je wurin sa ya tarbe ka tarbo mai kyau. To yanzu ga shi har ya zama sanata, ya yi kwamishina da mukamai da yawa na siyasa.
Gaskiya ne.
Me kake ganin ya yi wanda mai yiwuwa shi sa har yanzu baka rabu da shi ba? Domin na san cewa za ka an ɗauko ba kuma sai kuma an zo an rabu kuma ya saboda wani abu. Eh.
Na ji daɗin wannan tambaya da ka mini. So Sanata Kabiru Marafa mutum ne nagari, mutum ne na ƙwarai, ba dan ina tare da shi ba. So ka san su al'umma Allah da yake iya musu. Yau duk wanda za ka ji ya ce ai Kabiru Marafa kaza, magana ba ta alheri ba. To abun da na ɗauke shaiɗan ne. Ka san dalilina? Za ka ga wasu ba suna son Kabiru don Allah ba ne. Abun da suke son suke yi a kai ne, waɗannan ma da Kabiru ka yi ba su tsayawa su fahimci don me Kabiru ka faɗa. Wani za ka ga don waɗannan da yake bai su, abbe son, yake son shi. Yanzu idan wani ya zo, kai muna Kabiru kaza, a'a, don me zai shirya da Abdulazizu? Ka fahimce ni? Don me zai shirya da gwamna Matawalle da wane da wane?
Wani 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 wani, eh.
Ni gaskiya wannan abun da ya yi don haka abun son shi. Kuma gaskiya Kabiru mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne, wanda yake da cewa duk laifin da kan mashi idan ka zo ka ba shi haƙuri, wallahi za ku dawo daidai da shi. Abun da bai buƙata rashin gaskiya.
To amma idan ka dubi kai Honorable Shamsuddin Haruna Gusau, za ga wasu jihohi za ka iske su sanatoci sukan yi abubuwa ga al'ummarsu. Wani za ga wakila ya gina makaranta, wani za ga ya sai magunguna ya kai asibiti, wani za ga ya sai abubuwa don jama'a, ba wai a sai mota ko a sai mashin a ba mutum ba. Wannan haka wannan ba ɗaukar taimako babba ba, amma dai ka abubuwan zai gina jama'a, ka gina makaranta ko gina wani ɗakin shan magani ko ka gina Wasu abu da ya ba da abu na tallafi na magani. Kaman shi Kabiru Marafa kai.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da ka mini. So ka san wasu lokuta siyasa tana kawo naƙasu ga al'umma, kamar yadda mun kai magana da kai. Yanzu wannan asibiti da a bayan ofis ɗinku, na san lokacin da Kabiru ya ɗebe maƙudan kuɗi ya so musu injin na scanning, wanda za ka ga, ina ga lokacin da ya kawo shi Zamfara babu irin shi. An fara aiki da shi, amma saboda rashin kishi, injinin nan wallahi aka zo aka tsai da shi. Injinin nan ya samu matsala, aka hita batun shi. Wanda yake da cewa 'yan Gusau wannan injinin in shi ɗaya ya ba su, wallahi mutane sun amfana. Kabiru ya zo, ina gaya ma, ya je Tsafe ya gina asibitota. Wannan kowa ya ganta, ba ɓoye take ba. Ya je cikin garin Tsafe ya yi katafaren masallaci wanda har gobe suna alfahari da masallatayen da ya yi musu. Ya zo Bungudu ya yi musu stadium. Islamiyya ma in na ce ma ga adadin wa'anda Marafa ya yi, wallahi ban iya wa. So kaga yanzu misali, idan ka je FMC, in ka tai King Fahad, wannan asibiti ta Samaru, in ka je asibiti ta wannan Yariman Bakura, Kabiru Marafa bai bisa sanata, abunda Najeriya ba a taɓa yin shi ba. Ya hidda inshora ta lahiya dan al'umma ga Zamfara gaba ɗaya. Wanda yake da cewa yadda mai aiki federal government zai ta yi gadara cikin asibiti, za ka ta yi gadara cikin asibiti da 'yan ƙananan kuɗi, aiki in na miliyan 1 ne, kai kana iya biyan su ka je da katin nan, amma aikin nan in magani ne ko babu shi cikin asibiti suna iya zuwa su so ma shi su kawo ma kyauta. Wanda yake
Ma'ana in magani ya kai 10,000, wataƙila a caje ka 4,000 ko 5,000 ko?
Ya kana magana 4,000, kana magana 10,000. Magani in ya kai na 10,000 bai wuce naira 1,000.
Na'am.
Bai wuce naira 1,000.
Na'am.
Wanda yake na ziyarci asibiti, ni te layin ma 'yan ƙoda. Akwai wa'anda ni ba su form. In ka ga akwai wanda ya riƙe ni, bai da lafiya fa, ya riƙe ni yana ta min godiya.
Allah akbar.
Yana ta min godiya. Ni ce ba komi ba ne, yin Allah ne wannan. Wanda yake da cewa shi tallafi ko ka yi shi kan siyasa, akwai wanda wallahi sai Allah ya baka lada. Aka zo Marafa ya bi duk makabartun da akwai ya samu su sola yana sanata. Ya zo duk wata za a kai tihohin ƙasa a makabartu. Za a kai icce a makabartu. Kaga abun ci gaba ne wannan. Ya zo yanzu wanga hali da ake ciki, ba kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi. Marafa ya ɗauki mutum 600, duk wata yana ba shi 10,000. Ba ƙaramin ci gaba ba ne. Wanda muna alfahari da wannan. Wanda yake da cewa ina kira ga 'yan Central gaba ɗaya, Marafa shi ka bin ku bashi. Ba wai ana bin Marafa bashi ba. Duk abun da Allah ya aza mashi, magana gaskiya ya sauke nauyin shi.
To akwai wata maka shine su ma kuma matasa da yawa kuna da laifi. Sai ka iske matashi ya je wurin ɗan siyasa ba wai don shi kawo mai koke na taimakon al'umma ba kuma mutane su ba, sai dai don shi a bashi ya riƙe.
Ai in kan lura, na yi ma magana kan ƙungiyoyi. Ai da ƙungiyoyi da matasa duk halayensu guda. Ka fahimce ni ko? Da ƙungiyoyi da matasa duk halayensu guda. So yanzu bi iznillahi za mu ɗauki matakin da bi iznillahi za mu yi New Zamfara za mu yi yanzu.
To a gurguje, da lokaci na hararar mu, kamar menene kiran ka ga ainihin al'umma da ita gwamnati da dai sauran su 'yan siyasa a jihar Zamfara, musamman matasa, mata da maza?
New Zamfara bi To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko ina kira ga especially gidana, wato Central. Ita magana gaskiya babu wanda ya dace mu maimma biki irin Sanata Kabiru Garba Marafa. Na biyu, babu wanda ya dace mu maimma biki irin Sanusi Rikiji, wanda ɗan majalisa ya dawo duk wata shekara zai taimake mu. Duk shekara zai taimaki al'umma. Duk shekara zai taimaki
al'umma. Kuma su ɓangaren matasa maza da mata, me kiran ka gare su?
So ina kira ga matasa da kuma mata. Ina da tabbacin za a zo zaɓe, za a zo da atanhohi da 'yan naira dubu dubu. To ina kiran ku, atanhohinku da naira dubu dubunku, ku anshi abunku, ku yi zaɓe mai kyau wanda zai zama mana alheri. Wanda yake da cewa Yanzu ina kyautata zaton wa'anda 'yan takarkarun da a gare mu APC, wallahi babu 'yan takarkarun da na su. Ina da tabbacin haka. 'Yan takarkaru ne wa'anda sai mun ce gwamma da mun kai.
Kai ga naka da gina ko?
Bi izinin lahi. Ina da tabbacin haka.
To madalla.
Ina da tabbacin haka gaskiya.
To madalla. To masu kallon mu, a nan za mu dakata da wannan tattaunawa da shi Honorable Shamsuddin Haruna Gusau saboda ƙwarin lokaci, amma insha Allah mu ya zama kuma gaito shi domin shi ƙara mana shari'a kan sha'anin matasa. Don haka a madadin shi kan shi bakon namu Malam Honorable Shamsuddin Haruna Gusau da kuma ainihin hukumar talabijin ta al'umma rashin jagorancin Malam Bashir Sanda Gusau da kuma da takali da na'urorinmu, wato Malam Ibrahim Abdulmalik, Yahaya Buhari Bangudu ke cewa salamu alaikum, sunan makon da Allah ya kai mu.
Maraba da Al'umma TV, tasha ce na gari na kowa.
Maraba muke da al'umma, tasha ce na gari na kowa.
Al'umma TV, ku saurara, tasha ce mai ilimantarwa.